Hukumar hana fasakori ta Najeriya ta sha alwashin inganta tsaro a iyakokin jihohin Kano da Jigawa. Wani masanin kimiyya da muhalli a Najeriya ya bayyana dabarun sarrafa shara zuwa makamashin iskar gas. Gwamnatin Cuba ta sanar da mutuwar sama da mutane 30 sakamakon harin Amurka a Venezuela. Wani mai fashin baki kan harkokin diplomasiya ya zargi Amurka da karya dokokin ƙasa da ƙasa bisa kutsen da ta yi wa Venezuela. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Rahotanni daga jihar Sokoto a Najeriya sun bayyana cewa wata mummunar gobara ta haifar da asara mai ɗimbin yawa a wata kasuwar gyaran motoci da ke Buzaye a jihar. A cewar shugaban ƙungiyar Kanikawa reshen jihar ta Sokoto, Muhammad Raba, ya ce wutar ta tashi ne sanadiyar fashewar wani janareto wanda ta ƙone akalla shaguna 84 a kasuwar. Wani wanda gobarar ta shafa ya ce lamarin dai ya faru ne a lokacin da baya nan, inda ya samu kiraye-kiraye daga wajen mutane da dama. Da zuwansa wurin da lamarin ya faru, ya tarar da yadda wutar ta ƙone shagonsa kurmus. Al'umma dai na ci gaba da zaman jimami sakamakon wannan ibtila'i da ya faru, yayin da hukumomin kashe gobara ke ci gaba da aikin kashe gobara da kuma tsiratar da kayayyakin da ba su kai ga ci da wutar ba. An bayyana matsalar rashin kula da nauyin 'ya'ya da wasu iyaye ba sa yi yadda ya kamata a matsayin babbar matsala da take kai ga lalacewar yaran da kuma ɓata tarbiyyarsu. Wasu iyaye da muka ji ra'ayoyinsu sun bayyana damuwa kan irin wannan halin shakulatin ɓangaro da wasu iyaye ke nunawa. Abokiyar aiki Abasiya Musa Adam ta haɗa mana wannan rahoto. Wani masani kan harkar kimiyya da muhalli a tsangayar cigaban ilimi ta Jami'ar Bayero da ke Kano ya bayyana cewa sharar da ake samarwa za a iya sarrafa ta a samar da iskar gas da za a iya amfani da shi. Bayanin dai ya fito ne ta bakin Dr. Ɗanladi, malami a jami'ar ta Bayero, yayin da yake zantawa da wakiliyarmu Saratu Abdulkarim kan yadda wasu ƙasashen duniya ke sarrafa shara zuwa hanyar samun kuɗin shiga.
Masanin ya bayyana cewa madadin zubar da shara da al'umma ke yi barkatai, wanda hakan ke haifar da cushewar magudanan ruwa da kuma illa ga lafiyar al'umma, kamata ya yi gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu su bi tsarin da wasu gwamnatocin ƙasashen da suka ci gaba ke yi wajen sarrafa shara domin rage matsalar ayyukan yi da kuma samar da makamashi.
Ta shara tana tara abubuwan da muke cewa pathogens da vectors, wanda turanci kenan, wanda suke ɗaukar a cuta daga wani wurin su kai ta wani wurin, kamar ɓera, kamar sauro da sauransu. Za ga yawancin sauro na rayuwa a cikin shara ne, kuma sauron nan musu abin da ke haifar mana, yana haifar mana da cutar a malaria, cutar cizon sauro kenan. Kamar abin da na faɗa, ita shara da ake kallonta a fitina ko a masifa tana da alfanu in an bi ta an sarrafa ta yadda ya kamata. Abin da muke cewa a turance reuse da kuma recycle. Shi reuse shine a sake sarrafa shara ita da aka samar a mai da ita wani abu wanda za mu amfana da shi.
Daidai duk wannan tasirin da ya ce sharan na da shi, ya kuma bayyana yadda take cutar da lafiyar ɗan adam.
To wannan shara tana da matuƙar illa ga rayuwar ɗan adam gaskiya. Illar ta shafi ta lafiyar ɗan adam kuma tana iya shafar muhallin ɗan adam.
A gefe guda kuwa, al'umma sun koka kan yadda ake yawan samun zubar da shara barkatai sakamakon rashin mazubi da ke ci musu tuwo a ƙwarya.
To muna iyakacin ƙoƙari da za mu kare inda za mu iya, inda ba za mu iya ba kuma dole a haƙura, saboda kin san duk inda aka ce akwai kasuwa kuma kasuwa nan aka ce ba a bata provision na inda za a zuba shara ba, ana cikin tashin hankali. Daga nan har duk kewayen nan da aka yi, babu inda ake zuba, inda aka buɗe inda za a zuba shara nan da ake kawo. Daga nan cikin kasuwar, abin da ya yi wajen bakin asibiti, ya shiga cikin sabuwar unguwar nan, duk wajen Durumin Zungura, duk area nan da take gefen nan gaba ɗaya nan ake zuba shara.
Babu daɗi gaskiya, wallahi tallahi. Kawai dai muna yin haƙuri ne, ga ɓeraye, ga cututtuka, kuma sharan nan a zo a zuba ta wani lokacin har sai ta biyo bakin titi ma, kasancewa tana kusa da titi, kuma ga kasuwanni, ga masu abubuwa wanda yake na ci ne. Kuma sharan nan wani lokacin in ta damu mutane da wari kafin a kwashe, duk da gwamnati tana yin ƙoƙari ko da yaushe, gwamnati tana ba mu gudunmawa duk da ya kamata, amma dai gaskiya dai kam Wannan tana cutar da mu gaskiya.
Har kullum dai muhalli shine abun fara gyarawa. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar hana fasakori ta Najeriya ta sha alwashin inganta tsaron bakin iyakokin ƙasar domin daƙile matsalar fasakorin miyagun abubuwa zuwa cikin ƙasar. Kwamandan hukumar na riƙon ƙwarya da ke kula da shiyoyin Kano da Jigawa, Usman Adamu Umar ne ya bayyana hakan yayin taron haɗin gwiwa tsakanin hukumar da 'yan kasuwar jihar Kano domin ƙara fahimtar juna da kuma sauƙaƙa fitan kaya zuwa ciki da wajen ƙasar. Maryam Shafi'u Sabaru ta haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Da yake jawabi a yayin taron, babban kwamandan riƙon ƙwarya na hukumar hana fasa ƙwauri ya ce taron zai taimaka wajen buɗe wani sabon babi na fahimtar jadawalin ayyukan hukumar ga 'yan kasuwar, ta yadda za a samu raguwar matsalolin da ake samu a bakin iyakokin ƙasar waɗanda suke barazana ga tsaro.
Wannan taron nan da aka ƙaddamar yau, wato follow up ne da wasu taro da aka ƙaddamar daga baya. Kuma taron most importantly akan wayar da kan 'yan kasuwa yanayin wasu manhajoji da hukumar fasakori a haɗakar ƙungiyar hukumar customs na duniya gaba ɗaya.
A nasa jawabin, kwamandan hukumar mai ritaya, Dr. Abdulrazak Zurmi ya bayyana irin nasarorin da hukumar ta samu a ƙarƙashin jagorancinsa.
Allah ya azurta shi da haɗuwa da wanda ya kamata ya haɗu da su game da shiga da fice ta lamuran kasuwancin da suka shafi ofis ɗin shi. Ya zo ya gani yadda aka karrama ni, kuma an yi mujalla, an yi abin nan ƙasidu game da yadda za a taimaka ma 'yan kasuwa domin su jajirce su shigo cikin manhaja wadda ke kawo musu sauƙaƙawa da sauƙi a cikin ayyukansu na kasuwanci.
Alhaji Sabi'u Bako shine shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano, ya bayar da tabbacin yin aiki kafaɗa-kafaɗa da sabon kwamandan kamar yadda suka yi tare da mai barin gado.
Wannan mun kira wannan taro saboda sabon controller na custom ya zo, tsohon kuma zai tafi. To tsohon da muka zauna da shi, duk lokacin da abu ya shafi 'yan kasuwa, yakan zo har gida ko ya same mu a ofis ya mana magana, ya faɗi yadda za a gyara, kuma ya ba wa 'yan kasuwar Kano haɗin kai 100%. Saboda haka muka ga ya kamata, ya cancanci a gode masa a kuma girmama shi. Shine abin da ya tara mu. Shi kuma sabon controller muka yi masa ga abin da shi wancan ya yi, muke fatan shi ma ya yi fiye da abin da yi na haɗin kai.
Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana farin cikin su game da wannan taron.
Alhamdulillah, gaskiya wannan rana ce gaskiya wacce kusa za mu ce mun zo mu taya shi retired controller custom. Wato ganin yadda muka samu kyakkyawan alaƙa da shi da ofishin custom na Kano Jigawa, ta yadda yawanci za ga 'yan kasuwan da masu shigowa da kaya daga ƙasashen waje suka ji daɗin mu'amala da shi da sauransu. So muka cewa yau rana ce wacce gaskiya ya kamata mu zo mu karrama shi.
To alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin cewa wannan wani sabon abu ne ga 'yan kasuwa, a ce an samu haɗin kai tsakaninsu da hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa, wato custom, ya zamana suna wayarwa da 'yan kasuwa kai.
To wannan taro mun shirya shi, wato taro na musamman tsakaninmu da hukumar custom, domin aikin da ita wannan ƙungiyoyi namu suka saba yi na wayar da kai, da kuma wato ainihin su kansu hukumar custom ta saba yi na wayar da kai. Wannan kwaman na Kano da Jigawa ya shirya taro na musamman wajen wayar da kai akan sabon manhajoji ko tsare-tsare da suka fito da su na abin da ake cewa single window.
A ainihin wannan taro an shirya shi da dalili guda biyu. Na farko, su 'yan kasuwar na jihar Kano, akwai wasu abubuwa na alheri da gwamnati da hukumar kwastam ta fito da shi wanda 'yan kasuwa za su yi amfana da shi. So kuma 'yan kasuwa 'yan uwanmu na kudanci Najeriya suna amfani da shi. To sai muga ya kamata a sanarwa da namu su don su amfana daga wannan manhajojin da aka kawo wanda za su fara da sauƙi wurin fitar da kaya da kuma samun inganci.
Taron ya samu halartar manya-manyan 'yan kasuwa a faɗin jihar Kano. Maryam Shafi'u Sabaru A labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ci alwashin ƙara zage damtse na daƙile aikata laifuka a sassan jihar baki ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan yayin bikin ƙarin girma ga wasu jami'an 'yan sanda 13. Abokin aiki Mujahid Wada yana ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya taya waɗanda suka samu ƙarin girmar murna tare da jan kunnensu na ƙara zage damtse don tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Ya ƙara da cewa a matsayinsu na jami'an 'yan sanda sun ƙara ɗamara wajen daƙile miyagun ayyuka, don haka dukkanin wanda yake da burin shigowa jihar don aikata laifi da su san cewa ba su da wajen zama a faɗin jihar.
Mu jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar Kano mun ƙara damtse, mun ƙara ɗamara. Abin da aka yi baya yanzu ƙari za a ma yi. To muna ba da shawara duk wani wanda yake tunanin zai zauna ya wani ta'addanci ko wani laifi ko rashin gaskiya a Kano, to lokaci ya yi da ya kamata ya bar Kano kuma ya matsa ya je wani wuri. Duk kuma wani mai tunanin ya shigo Kano, ba ma sai mun faɗi ba. Ku kanku 'yan jarida da mutanen gari suna kuna gani. Ba za mu yarda ba kuma ba za mu lamunta ba. Ko ranar Juma'a ta wuce kun gan mu a Tsanyawa, Shanono, Bagwai, mun shiga dazukan nan mun ƙara ɗamara cewa ba mu bari wannan ta'adda ya shigo mana Kano, ba za mu lamunta ba. Kuma gwamnatin jihar Kano tana ba mu haɗin kai 100%, kuma muna samun goyon baya mai girma mai yawa daga shugabanmu Inspector General na 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun PhD MPF.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu ƙarin girman sun bayyana farin cikinsu tare da yin alkawarin ƙara jajircewa don tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu.
Kamar yadda kuka sani, primary assignment na ɗan sanda shine kiyaye dukiya da kuma al'umma. Kuma wannan a kansa muke a kowane lokaci, ganin cewa al'umma ta samu kyakkyawan tsaro da dukiyoyinsu da wasu abubuwa makamantan irin wannan. Sannan kuma da ƙalubale da muke ta fuskanta na tsaro a ƙasa, muna bakin ƙoƙarin ganin cewa an kawo zaman lafiya kuma tsaro ya inganta a jihar mu ta nan Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya.
To alhamdulillahi, muna godiya da chairman na Police Service Commission da ya bamu wannan dama domin mu ƙara himma akan abin da muka yi da. Kuma ina ƙara amfani da wannan dama in gode Inspector General of Police da ya ƙara bamu dama again domin ƙara aiwatar da abubuwan da muka yi da. Wannan promotion zai zama ya ba mu ƙwarin gwiwa domin mu ƙara ƙaimi akan abin da muka sa a gaba na aikin tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya buƙaci haɗin kan al'umma na ba su bayanan sirri a dukkanin lokacin da suka ga wani abu da ba su amince da shi ba. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
An bayyana halin kunci matsin rayuwa a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da ke sanya mutane yawan mantuwa a wannan lokaci. Jawabin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake yawan samun jama'a na mantawa da kayayyakinsu, musamman a lokacin da suka kai abin hawa. Fatima Adamu Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
Al'amarin da ya kullum ƙara ƙaruwa yake, wanda hakan ya sa muka ji ta bakin wasu mutane akan wannan batu.
Gaskiya sakaci kala biyu ne. Akwai sakaci na farko na yanayi wanda yake zaman cewa mutum ya shiga a daidaita sahun yana tunanin wani abu. Saboda haka har ya zo sauka sai ya manta abin da ya bari. Akwai kuma wanda kawai tsautsayi ne yake faruwa. Za ka zo da abunka kana tafiya ka sauka ka manta ma tare da abun kake. Duk baya wuce yawan tunane-tunane da kuma yake damun al'umma. Don haka ta faru da ni, na je an aike ni na siyo kayayyaki, wurin ɗauka sai na bar rabin kayan a adaidaita sahu na tafi da rabi. Sai da na je gida an buɗe sai na ga rabin kayan ashe sun zube a daidaita sahu. To irin haka yana faruwa gaskiya da mutane. Kuma babban problem shine wata hanya da za a ce wannan hanya ce mai kyau, wata shi mai adaidaita sahun in kayanka ya faɗi ta yaya zai same ka ko kai ta yaya za ka same shi.
Wannan shine babban damuwa da ƙalubalen da ake fama da shi.
Wallahi shugabannin Najeriya ne duk suka jawo. Haka kawai sun ƙaƙaba mana talauci. Sa mutane ta tunani, sai ka zo ka hau abin hawa ka ce a kai ka Goron Dutse, wani ma sai an kai shi kwanar taya can gaban Goron Dutse, sai ce wai an zo Goron Dutsen ne.
Kai ne guda biyu zuwa uku, ko mantuwa ko sakaci ko kuma ganganci. Abubuwa ne guda uku: mantuwa, sakaci ko ganganci. Wani abun mantuwar gaskiya yanayin maganganu da hirarraki da ake yi, waɗansu da yake mata akwai saurin sabo, daga shiga in suka haɗu da wata sai su yi ta hirarraki, wata kuma wadda za ku haɗu da ita a cikin a daidaita sahun nan, wata fa ba ta kirki ba ce. Wata mai yiwuwa jakarki take nema ta cire miki kaza ta yi miki, a samu irin wannan matsalolin. Akwai kuma waƴanda kuma su kuma wannan sakacin shi kuma shi ma wannan kuma daga 'ya'ya mata ne, wanda su ma ake samun wannan matsalolin daga gurinsu.
Wasu mata ma sun bayyana mana dalilin da yasa hakan ke faruwa da su.
Akwai talauci, akwai rashin kuɗi, akwai rashin lafiya. Akwai rashin lafiya, kin ga mutum ba shi da lafiya, tunani ya za a iya samu kuɗi ya magance mai. Akwai ɗan uwa kin ga, akwai kuma ɗawainiyar iyaye haka. Idan misali ka kai kake nemowa ka ba su. Duk wanne yana kawo tunanin ka shiga a daidaita. Wani san fa har mutum wucewa ake da shi, ba inda zai sauka ba a wuce da shi gaba.
Gaskiya to yawan tunani dai haka iya sa ka ka manta. Saboda yau ni ma da na manta maina. Sai da na sauka daga adaidaitan ya tafi, ikon Allah, na taho a hanya na hau wani sai na tuna. Ina tunawa sai na yi magana.
A nasa ɓangaren, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Yunusa Sani Umar Fage, ya abubuwa biyu zuwa uku ne ke sa hakan ke faruwa da mutane.
Ita mantuwa ai zuwa take yi, saboda yanayin rayuwa. Wani zaki ga ya kasance yana tunanin wani abu, ya tashi ya manta abinsa a cikin adaidaita sahu. Ba ma adaidaita ba, a konan da muke zaune hankalinka wani gurin zaka iya mantuwa mana, ba wai sai adaidaita ba ko kuma cikin abin hawa. Kawai dai mantuwa halitta ce, abin da ma na fi sani kenan. Zaki ga wani mota zai buɗe amma sai ya kasa rufewa, wani gida zai buɗe sai ya manta makullin a ciki. Duk yana faruwa. Ba wai sai ka shiga adaidaita sahu ba ko kuma abin hawa. Kawai dai yanayin rayuwa, wasu kuma pressure ce take musu yawa na rayuwa. Kin san yanayin da muke ciki yanzu.
Daga ƙarshe ya shawarci jama'a da su ringa lura da lambar abin hawan da suka hau domin su tabbatar sun ɗauke kayansu daga ciki kafin su sauka domin gujewa faruwar hakan. Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da YouTube at Muhasa TBR. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Cuba ta bayyana cewa 'yan ƙasar ta 32 ne suka rasa rayukansu yayin harin da Amurka ta kai kan Venezuela wanda ya kai ga kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Gwamnatin ta ce waɗanda suka mutu mambobin sojoji ne da ma'aikatan tattara bayanan sirri, inda aka ayyana kwanaki 2 a matsayin ranakun jimami da zaman makoki na ƙasa baki ɗaya. Bata fayyace ainihin rawar da 'yan Cuba suka taka a Venezuela ba, amma ƙasashen biyu suna da dangantaka ta dogon lokaci inda Cuba ke ba da tallafin tsaro a madadin mai. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya ce 'yan ƙasar suna ba da kariya ga Maduro da matarsa bisa buƙatar Venezuela. Venezuela dai har yanzu bata bayyana yawan mutanen da suka mutu yayin harin Amurka da aka kai a gidan shugaban ƙasar Maduro da ke Karkasa ba a ranar Asabar. Mai fashin baki kan al'amuran ƙasashen waje Bash M Bash ya ce babu wata ƙasa da take da ikon yin kutse a cikin wata ƙasa idan har ƙasar tana da cikakken 'yanci. Bash ya bayyana haka ne bayan matakin na shugaba Trump da ya ɗauka kan shugaban Venezuela Nicolas Maduro na kama shi tare da matarsa.
In dai sovereign nation ce, matuƙar ƙasa ce mai 'yancin kanta, babu a international law, dokar duniya, babu a Geneva Convention, babu a duk wani protocol a duniya. Matuƙar ƙasa mai 'yancin kanta ce wadda ta samu independence, Yau inda a tsari suke na mulkin mallaka, babu abin da ba a yi wa ƙasashe ba. Babu abin da ba mu gani ba sakamakon colonial policies, tsari na mulkin mallaka na manyan ƙasashe. To ba wata ƙasa da take da wannan 'yanci. Matuƙar ƙasar mai 'yancin gashin kanta ce, babu wata ƙasa duk girman super power da take da halaccin kutse a ƙasar da ba ta ba. Ta kowane dalili ba ta da shi a doka. Kiraye-kiraye wannan ba wani abu ba ne ba. In an yi ba ji suke ba. Kuma ita kullum Amurka amfani da take yau a duniya kamar ita kaɗai ce sarkin duniya. Saboda a sakamakon rushewar bangon gabas a ƙarƙashin rusasshen tarayyar Soviet Union da mulkin gurguzu ya karye a Turai ta gabas, Amerika ta samu kyakkyawar shimfiɗa mulkinta irin wanda take so a duniya. Saboda haka muddin babu wata ƙasa wadda za ta zama tamkar wani bango ne na ƙalubale, to kullum abin da zai dinga faruwa kenan. Kuma abin da suke gani, yankin Latin Amurka ba yau ya fara fuskantar ibtila'in shugabannin Amerika ba. An yi a lokacin Reagan a shekarun 1980 inda Reagan ya mamaye ƙasar Grenada. An yi a Panama a shekarun 1990 inda George Bush ya mamaye Panama. Da ya mamaye Panama ya kori gwamnati yadda kika san kamun kazar kuku. Haka yau shugaban Panama na wannan lokacin, Manuel Noriega, shi ma prison ɗin America aka kai shi aka ɗaure shi. Saboda haka yan wanda aka yi a Venezuela kamar yadda aka yi wa Nicolas Maduro ba wani abin mamaki ba ne. Kuma abin da ya faru abu ne wanda yake dole da 'yan ƙasa, 'yan cikin gida. Irin wannan abin baya yiwuwa sai da na gida. Kuma America ta yi amfani da propaganda, ta yi amfani da hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA domin ta tabbatar da ikonta. Saboda haka wannan wani abu ne. Kuma menene laifin Nicolas Maduro ɗin? Ba wani abu ya ba, saboda kawai ya ce ba zai yarda kamfanonin mai na ƙasashen waje su tabbatar da cikakken iko akan dukiyar ita Venezuela. To kin ga idan kika tsaya kika duba za ki ga duk magana ce akan kasuwar buƙata. Yau Donald Trump ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya saboda ya ga irin ibtila'in da yake fuskantar Amurka a wannan lokacin.
Wata kotu a Paris ta kama mutane 10 da laifin cin zarafin matar shugaban Faransa Brigitte Macron ta intanet. Mutanen sun yi amfani da shafukan sada zumunta wajen yada jita-jita, inda suke nanata cewar matar shugaban ƙasar ba ita bace, dan uwanta ne Joy Michael da aka yi wa sauyin jinsi. Haka kuma sun zargi matar shugaban ƙasar da aikata cin zarafi ta hanyar lalata kan Emmanuel Macron sakamakon cewa akwai bambancin shekaru 24 a tsakaninsu. Kotun ta bayyana cewa ƙarairayin da suka wallafa sun batsu sosai a intanet, inda dubban mutane suka buƙaci a ɗauki matakin da ya kamata. Kotun ta yanke musu gargaɗin ɗaurin watanni 8 tare da tilasta musu neman ilimi kan kaucewa cin zarafi ta intanet. Hukumomin ƙasar Iran sun bayyana cewa ba za su sassautawa waɗanda suke tayar da tarzoma ba, duk da cewa 'yan ƙasar na da 'yancin gudanar da zanga-zanga a cikin lumana. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa Iran za ta fuskanci mummunan hari daga Amurka idan har hukumominta suka ci gaba da kashe masu zanga-zanga. Shugaban sashen shari'a na Iran, Gholam Hossein Mohseni Ejei, shi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin bayan shafe sama da mako guda ana ci gaba da zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar mutane a wasu wurare. Zanga-zangar dai ta fara ne a ranar 28 ga watan Disamba lokacin da 'yan kasuwa a birnin Tehran suka tsunduma yajin aiki sakamakon tsadar rayuwa da durƙushewar tattalin arziki. Daga fagen wasanni kuma ga Mubarak Ibrahim Mandawari da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. Tuni dai hukumar shirya gasar NPFL ta Najeriya ta buɗe damar saye da sayarwar 'yan wasa na tsakiyar kaka. Hukumar ta bayyana cewa za a iya saye da sayarwar 'yan wasa tun daga 1 ga watan Janairu har zuwa 31 ga watan na Janairun shekarar 2026. Daga nahiyar Turai kuwa, tuni Manchester United ta tabbatar da sallamar mai horaswa Ruben Amorim. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta yanke wannan hukuncin ne ba tare da sanin mai horaswan ba, wanda kwantaraginsa zai kare a shekara ta 2027. Biyo bayan sallamar tasa ne kuma Manchester United ta tabbatar da baiwa tsohon dan wasan ƙungiyar Darren Fletcher riƙon ƙwarya. Manchester United dai zuwa yanzu ta sallami masu horaswa guda 10 Tun daga shekara ta 2013 bayan da Sir Alex Ferguson ya ajiye aikinsa. Masu horaswan sun hada da Jose Mourinho, Louis van Gaal, David Moyes da dai sauransu. A wani labarin kuma, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Robert Lewandowski ya bayyana cewa nan da lokaci kaɗan zai jingine takalmansa daga fafata wasa. Lewandowski mai shekara 37, wanda ya wakilci ƙungiyoyi irin su Borussia Dortmund da Bayern Munich, yanzu haka yana fafata wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ƙarshe kuwa, mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa ɗan wasa Gvardiol ya samu rauni mai wahala wanda zai ɗauki lokaci mai tsayi yana jinya. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Hukumar hana fasakori ta Najeriya ta sha alwashin inganta tsaro a iyakokin jihohin Kano da Jigawa. Wani masanin kimiyya da muhalli a Najeriya ya bayyana dabarun sarrafa shara zuwa makamashin iskar gas. Gwamnatin Cuba ta sanar da mutuwar sama da mutane 30 sakamakon harin Amurka a Venezuela. Wani mai fashin baki kan harkokin diplomasiya ya zargi Amurka da karya dokokin ƙasa da ƙasa bisa kutsen da ta yi wa Venezuela. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.